Hi guys, a cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku dinga samun ₦3,000 kyauta ba tare da kun saka ko sisin kwabo ɗinku ba. Abin da ake buƙata kawai ka yi linking WhatsApp ɗinka idan ka yi rijista. Hello everyone, jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da zuwa shafinmu na YouTube na ACTTV Africa. A cikin wannan bidiyo, kamar yadda na faɗa, so zan nuna muku yadda za ku yi rijista, sannan nuna muku yadda za ku yi linking WhatsApp, sannan nuna muku yadda za ku samu ₦3,000 idan Allah ya so, matuƙar kun yi abin da aka ce muku a cikin wannan bidiyo. So kamar yadda kuke gani, zan ajiye muku link ɗin wannan website a description ɗin wannan bidiyo. Idan an ce description ɗin wannan bidiyo, ka duba daga ƙasan title ɗin wannan bidiyo, za ka ga inda aka ce more, sai ka taɓa, to za ka ga sauran bayanai wanda za ka ga wannan link ɗin a wajajen kamar yadda na faɗa maka. So abin da za ka yi a nan gurin shine, idan kana cikin WhatsApp group ɗin mu, to dama already na riga da na sa shi. So amma idan ka zo a sabo, za ka iya mun magana in tura maka. So abin da za ka yi a nan gurin shine kawai ka zo ka taɓa wannan a WhatsApp ɗin, a wannan link ɗin. Za ka zo ka taɓa wannan link ɗin kamar haka. So idan ka zo ka taɓa link ɗin kamar haka, abin da za ka yi, za ka jira shi ya buɗe maka, zai kawo ka guri kamar haka. Nan gurin sai ka zo ka ce masa yes ɗin nan. So a nan gurin sai ka zo ka zaɓi Nigeria, sai ka zo ka ce yes. So after nan kuma sai ka zo ka zaɓi English, sai ka ce yes. Saboda mu Nigeria English shine a yaren mu. So abin da za ka yi a nan gurin, sai ka zo ka taɓa wajen me ɗin nan. So idan ka taɓa wajen me ɗin nan, zai kawo ka guri kamar haka. A nan sai ka zo ka taɓa wajen sign ɗin nan. So a nan gurin za ka zo ka saka email ɗinka, nan ka saka password, nan kuma ka ƙara da wani password ɗin. So idan ka sa shi kamar haka, to ga wata alama nan gun ta good, sai ka zo ka taɓa ta. Dole sai ya yi verify ɗinka. So bayan ya yi verify, sai ka zo sign up ɗin nan, sai ka taɓa. So sun ce password is the different. So bari mu taɓa mu ga abin da muka saka. Ok, nan gurin ne muka yi mistake. So instead of mu sa haka, sai muka sa wani abu daban. So kana sakawa a nan gurin shi kenan, sai ka zo nan gurin ka ce sign up. So kana cewa sign up, kun gani ya ce successful. So yana cewa successful, za ka ɗan jira shi domin ya buɗe maka. So idan ya buɗe maka, a nan gurin sai ka zo ka taɓa save, sai ka yi saving password ɗinka, ta yadda kawai da ka zo shiga kawai nuna ma sai ka taɓa. So idan ya kawo ka nan gurin, already ka riga da ka yi register. Idan ka taɓa wajen me a nan, za ka ga ga ɓangaren kuɗinka idan ka tara wanda za ka gani. So bari mu tafi yadda za mu yi linking WhatsApp. Sai ka zo nan gurin, sai ka taɓa got it. So a nan gurin sai ka yo ƙasa, sai ka taɓa wannan get ɗin. To a nan sai ka ce linking with phone number. So a nan gurin sai ka zo ka saka country code ɗinka. Bari mu sa +234. So bayan ka sa country code ɗinka, a nan gurin sai ka zo ka saka number wayar da za ka yi amfani da ita. So ni zan yi amfani da wannan number wayar kamar yadda kuke gani. So ga nan 81 44 92 31 84. Sai in zo nan gurin, a nan gurin za ku ga inda aka ce get code. To ka taɓa wannan dai, ga wata alama nan gurin, sai ka taɓa nan gurin, kun gan shi, sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi, za ka jira shi, akwai code da za su baka, gashi nan gurin, sai ka yi copying wannan code ɗin. So idan ka yi copying code ɗin, sai ka dawo ka zo ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. So sai ka zo ka taɓa wajen ɗigon nan guda uku. So idan ka taɓa shi, ga wajen da aka ce linking device, sai ka taɓa. So a nan gurin za ka ga inda aka ce linking a device, sai ka taɓa. Sai ka sa ta password ɗinka. A nan daga nan ƙasa za ku ga an ce linking with phone number, sai ka taɓa na nan ƙasa. So kana taɓa wannan code ɗin da aka baka, gashi nan 77, sai ka saka shi. Kana saka shi, automatically za ka jira shi wanda zai yi saving. So already yana kawo ka nan gurin, to already ya yi kenan. Wani lokaci kuma zai nuna sai ka rubuta wa device ɗin suna. So kawai dai in ya maka haka shikenan, ka dawo nan ciki.
Kana dawowa nan ciki kamar haka, so za ka ga nan gurin automatically ya koma online. Online. So yanzu za ka dinga earning, za ka dinga samun kuɗi. Insha Allah za su yi amfani da WhatsApp ɗinka su dinga ɗora advert. Aka samu kuɗi, sai ka zo nan ka ce get income. So za ka iya yo baya. So idan ka yo baya, yayi duk lokacin da duk bayan awa ne ko wannan dai ban sani ba, amma dai kamar alamu ya nuna kamar duk bayan mintuka za su rinƙa sauke maka ko awa ce. So ga shi nan dai ina ga tafiyar wannan ko tafiyar wannan ne dai ga shi nan. So za ku dinga dai gani za su dinga sauke muku kuɗaɗen ku a nan gurin. Sannan duk in ka yi inviting ɗin mutane, kun gani har sun sauke mun ₦150. Eh, na welcome bonus kenan, sun sauke mun ₦150. Masha Allah. So kai ma haka za ka yi. So a haka za ka yi ta tarawa. So idan ka zo yin withdrawing, kawai za ka yi withdraw. Kamar misali nan gurin idan za ka yi withdraw kuɗinka ya taru ga shi nan. Sai ka zo ka taɓa withdraw nan gurin. So a nan za su nuna maka sai kuɗinka ya kai ₦3,300, sai ka zo ka taɓa. Idan ka taɓa nan gurin, ku fara adding bank account ɗinku. So bank account ɗinka misali Nigeria, sai ka zo ka ce submit. To a nan gurin sai ka zo ka zaɓi bank ɗinka. Eh, nan sai ka saka, ok, nan sai ka saka account number. Nan sai ka saka sunanka da ke kai. Misali wajen suna ana samun matsala. Yanzu misali kun ga shi yana tahowa daga gefe ne. Wani lokaci ku rinƙa haɗe sunan naku haka. Misali kun ga sunana Aminu Nasir. To Aminu Nasir wani lokaci ku haɗe shi. Kun gane? Ku haɗe shi. Sabida wani lokaci irin wannan website ɗin idan ba a haɗe shi ba sai ka ga sun ƙi biyan mutum. To ku haɗe shi kamar haka. Yauwa, nan ma sai ku zo ku zaɓi bankin ku, duk kalar bankin da kuke da shi gashi, sai ku duba ku gani. Yauwa, nan kuma sai ka sa account number ɗinka, shi kenan. Da ka zo yin withdrawing kawai dannawa za ka yi, kun gani? Kana taɓa withdraw nan sai kawai ka taɓa placing, shi kenan. Cikin few minutes zai zo. Real kuɗi suke bayarwa. Ba wai point ba, asalin kuɗi suke badawa. Masha Allah. Yauwa, idan kuma za ka gayyaci mutum shi ma za ku gani duk in ka gayyato mutum ɗaya 1,370 da hamsin za su baka. So kawai za ka taɓa nan gurin. In ka taɓa ga link naka kawai sai ka kwafa sai ka tura duk wanda za ka tura. So wannan shi ne. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagora, Allah kuma ya sa mu dace. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku taimaka ku danna mini subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ku zaɓi all ta yadda duk sanda na ɗora bidiyo a sanar da ku. Bisalam.